أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. Wato dan wasa, tambayoyin da kai min tambayoyi ne masu alfanu, tasiri da kima, sai dai kuma abin sai dai a takaita, domin siyasance in ana magana har a matakin tarayya da an haɗe Tambuwal ba sai an yi bayani ba. Amma zuwan ka Tambuwal, mi za ka gani wanda Tambuwal za ta anshi sunanta? Wace shaida za ka gani wanda Tambuwal za ta tabbata a matsayin Tambuwal cikin map? Ka lura da titunan mu suke da structure ta garin mu da abubuwan da ke faruwa, waɗanda wasu sai dai a yi hillanci ko maluluba kana faɗa. A tarayyar PDP a Tambuwal yankakke zabi ne, bibbin na ɗaya ta suke. Babban makasudin silalai da tubalan da PDP ta gina da su, ta ginu bisa ga ƙarya, hasada, shairi da munahuci. Gina ta aka yi da zalla shi iska zai kashi ta koro farko. Ƙarin haske a kai, masana'antu nawa muka samu? Wace madogara gare mu mai nuna sunan mu ya tabbata Tambuwal? Bari ma misali, 1999 zuwa yau, cikin garin Tambuwal, a jihar Sokoto, ayi gwamnoni guda uku. Ce cikin garin Tambuwal project ɗin wace gwamnati ya exist wanda ya zama life? Wani ci gaba aka kawo? Wace nasara muka samu wadda talakawa, 'yan kasuwa da malaman addini za su zama shaida? A ƙarancin tarbiyya, rashin bincike da sauran hujjoji waɗanda suka saba ma hankali, ilmi da basirar tunani, da su ne aka gina PDP. Yau a cikin PDP Tambuwal, su wane ne jagororinta? Su wane ne ke fuskantar ta? Tun da muka batta, duk wani mai mutunci ya batta. Shekaru 21, ko da nazare ce muka shiga, ai mun isa mu kare, mu yi firamare, mu yi sakandare, mu yi BSc, har mu yi PhD. Amma ka dubi yadda muke a matsayin kitchen cabinet, waɗanda mu ke faɗa a jiya a saurara. Aka kai wani lokaci bayan sharuwa sai aka fasa tudu. A taƙaice dai aka ce PDP Tambuwal ana nufin people deceiving people. Babu wani jigo ko jagora ko wani babba a garin Tambuwal wanda zai kuwa da kirari shine Tambuwal, shine PDP ta gina. In akwai shi, wane ne? Babu wani laɓe-laɓe. In za a magana, a faɗi gaskiya, a kakkaɓe son rai, a bizne adawa, a bizne komai, a yi magana ta zahiri. Yau siyasance a cikin garin Tambuwal, in ana magana siyasa, wane ne za ka kira ka ce shi a jigo wanda shi faɗa a jiya a saurara a tanka? A mutane dai an maishe su bayi, dictatorship administration, a sha ruwa a fasa tudu. Alhamdulillahi, fita ta PDP, babu wani mutum da ya bani goron cewa gayyata a hito ma PDP. A'a, ganin kamun ludayin Honorable Abba Shehu, shi ya shigo da niyyar shi ɗauki ɓangaranci na siyasa, shi haɗa kan mutane, shi aiwatar da al'amura waɗanda za su kawo Tambuwal gaggaci ta yi daidai da warinta. Don yanzu tsarin mu sun tsere muna. Bari mu baka misali, shigo Abba Shehu, Honorable Abba Shehu Tambuwal, ya aiwatar da ayyuka da ƙudurori waɗanda kai da ji ka san ko bai kammala su duka shi na da aiwatar da niyya ta alheri. Misali, makaranta, masallaci, ya haɗa ɓangarorin addini, ya haɗa kan 'yan kasuwa, ya haɗa kan manoma, ya haɗa kan matasa, samari. Mutum biyu Tambuwal su ɗaya ke suka Abba, da munafuki da maki.
Ba wanda za shi hana mu inda wuri Allah samu mu yanzu babu mai yarfa mu. Kai za mu bi gwamnan mu mai kare da haƙƙin mu, wanda bai bari a taɓa mu. Amadu na sarkin yamma, jalla mun gode ma. Ka mu wanda muke so jagora, ko ana sara ko sassaka.
Ahmadun nan dai.
Giwa baba Amadu, ka zama turmi sharaka.
Ahmadun nan dai.
Dan sarkin yamma, matsa ga tayin ya zaka.